العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Majalisin tafsiri na biyar kenan a wannan shekara ta 1446 bayan hijira daga Makka zuwa Madina ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To za mu je ga tambayoyi da muke da su. Faddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar uwa take cewa malam, Allah ya ƙara lafiya da imani.
Amin.
Ta ce malam, na shayarwa ne. To saboda yanayi na shayarwa nakan samu kaina cikin rauni. Ta ce to malam, zan iya ciyarwa bayan kuma na fi ƙarfi na yi azumi a cikin watan Ramadan ɗin da ya
To wannan matsala an ta yin magana a kanta. Masu shan azumi kana iya kasa su bisa aya ta 183, wato zuwa kamar mutane uku. Allah ya ce, man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fi miskin fidya. To ka tsaya wurin waɗanda ba su da lafiya cikinku su sha azumi su rama cikin iddatun min ayyamin, ƙididdigangun wasu kwanaki na daban. Kenan idan mutum ba shi da lafiya ya sha azumin nan adadin kwanakin da ya sha, in ya samu lafiya sai ya rama. To sai kuma wanda yake cikin tafiya, nan ya ce au ala safarin, safarin bin nakira, kowace tafiya, an gane ko? Yana mai imani shi ma ya sha ya rama. To kaga ramuwa ta shafi mutum biyu ne bisa doron wannan aya, babu lafiya ko tafiya. Sai kuma wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin, waɗanda za su iya shi da wala shine yutiqunahu. In ka ce itaqa ba kamar istita'a ba ne. Istita'a iya abu ma babu ainihin taklifa mai yawa, amma itaqa yin abu akwai wahala sosai. Misali daga wannan teburin da yatsa ɗaya, wannan taqa kenan, ba istita'a ba. To da haka waɗanda za su yi azumin nan da wahala su sha amma su ciyar. To kaga ya haɗa wanda yake tsoho ne, wanda tsufar ta kai gaskiya ba zai iya azumi, ya ci ya ciyar ya sha azumi kenan ma'ana ya. To sai aka riskar da mai ciki ciki. Ita a dalilin ciki in ka ce ta yi azumi za ta sha baƙar wahala, ƙila ta takura, ɗanta ma ya takura a ciki. Haka mai shayar da nono, ita ma in ka ce ta yi azumi za ta sha baƙar wahala saboda ruwan nonon zai janye ta takura. Ku fahimci abin daki-daki. To da haka wadda take mai ciki ko mai shayarwa za ta ainihin sha azumi sannan ta ciyar da abinci duk lokacin da rana ta faɗi. To amma ita a nata yanayin tana cin abinci, can kuma sai ta ji za ta iya. Ta shi kenan, menene ya zafi? Ai kamar ko kai ne matafiyi sai ka ji kai a tafiyan nan ne zan yi azumi, tare da kana da garaɓasar cewa ka sha, amma ina ganin zan iya, zan tafi Sokoto, zan tafi Maiduguri, zan tafi Lagos, kaza kaza kaza, amma ne ina da ƙarfin yin azumi. To kai azumin kamar kada wani ya ce da kai dan me kake azumi, a ai zan iya ne, amma sai na ji ba zan iya ba, to ka sha. To haka ke ma a nan lokacin da kika ga lallai lallai ba zan iya yau ba, kina nan kan hukunci ki nake sha ki ba da ciyarwa. Sai kika ji a yau ina da sararawa, shikenan ki azumi.
Aƙalla zai rage miki ma adadin kwanakin da zaki ciyar. Allah ya sa an fahimci wannan matsala da kyau. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Waya daga ‘yar uwa ta ce, malam, taimaka mana. ‘Yar uwa ta ce ta aikata kuskure. Ta tafi ƙetare, ta je aka canza mata sassan jikinta, ta dawo. Malam, wallahi ba ta iya zama sai ta sha magani saboda raɗaɗi da take ji. To kuma yanzu ga azumi ya zo. Malam, yaya hukuncin ta yake?
To da farko dai, la haula wala quwwata illa billah. Malamai dama sun ce kullu amrin la lillah akhiruhu inna lillah. Duk abin da yake la lillah, ba dan Allah ba ne, ƙarshe a ce inna lillah. Rashin gode ma Allah kan ni'imar da ya miki ne. Dan me Allah ya yi ni bakar fata, ina so in zama farin fata. To shikenan, tunda ba gode wa Allah ba, sai ka ya canza. Da sauransu, na ba da misali ne kawai. Allah da ya yi ki a kamanninki, a yanayinki, a zube ɗinki, a rini ɗinki da Allah ya rana ki. Allah ya kasa ne? Ba da ilimi ba? To sai kika ce kina son ki je a canza miki halitta. Ƴar uwa, ai haramun kika yi ai. Domin da za ki mutu a lokacin, kina da babbar matsala a gabanki. Ita kanta tafiyar zuwa wannan aika-aika ɗin saƙo ne. Duk wanda ya taimake ki da kuɗi nake tafiya, ya taimaka miki kan saƙon Allah. Saboda halittar Allah ne bai gamsu da ita. Zaman ka lafiya yadda Allah ya ka shikenan, ka yarda. Ai baka yi kanka ba. To saboda haka kamar bike da kaddara ba ne ta Ubangiji. To wannan kenan. Da kika je aka yi miki abin da aka yi miki, da kika dawo sai kika gamu da matsala, har zama ma na gagarinki a dalilin zafi na wancan aikin. Akwai yiwuwar abin ya kai ki ga rasa rai. To ki ce da Allah ne. Ubangijinki in ya ce wance da na yi ki ban iya ba kenan, misali misali, a'udhu billah, me za ki ce? To gaskiya muna roƙon Allah albarkacin irin wannan gangami na ƴan uwa musulmi, muna roƙon Allah ya gafarta miki. Mu ma ya gafarta mana gaba ɗaya. Saboda musulmi idan ya kure, ka tausaya mai, aikin shedan ne. Sai dai idan ke kin damu ne da ba kya iya zama, ba ki ma damu da makin wannan laifin ba. To wannan kuma tsakaninki da Allah. Ya kamata ne ma ki yi nadama ta abin da kika yi. Ba wai kina jin raɗaɗin rashin zama shi fi damun ki ba. A'a, wannan abin ma ya tada hankalinki tukun. Wannan shi ne. Saboda mai lahallari da ya ambaci sharuɗan tuba ya ce annadamu ala mafat. Yin nadama, me yasa ne kaza? Allah yana son mutum ya nuna karaya da nadama. Allah mun karaya, mun tuba kan zunubanmu, Allah ka gafarta. Ubangiji, wannan baiwar ka ce, kai ka santa ya Allah. Shedan ne ya yi mata wannan mugun wasan. Allah ka yafe mata.
Amin.
Amma dangane da azumi, in to yanzu hukuncin mara lafiya ne, ba yutiqunahu ba ne. An yi miki aiki baki gama warwarewa ba, ko ba haka ba? Saboda haka hukuncin ki mara lafiya ne. Sai ki sha azumi. Adadin raɗaɗin da ya hana ki azumin sai ki sha azumin ki, sannan ki rama. Muna tare da wannan aya ta 183. Maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sannan ki ci gaba da istighfari da tuba zuwa ga Allah. Idan raɗaɗin ya tafi sai ki azumi. Idan ku ya ci gaba har warakarsa azumin Ramadan ya wuce, shikenan sai ki sha. Sannan kuma kirama kwanakin da kika sha, amma ki ci gaba da jin raɗaɗin wannan abin da kika yi, bai kyauta maka ki ba. Allah ka tsare mu ka kare mu. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya biya buƙata.
Amin.
Yake cewa malam, mu direbobi ne guda biyu, muna tafiya a jere tare da ɗan uwana, yana gaba ina baya.
Ya ce sai haɗari ya same shi, ya bige wani. To bayan ya bige shi, kafin a zo a ɗauki wanda ya bige ɗin, ya ce sai shi kuma ya zo ya bi ta kansa. To ya mutu. Malam, menene hukuncin?
In na fahimce ka da kyau, ko biyu ne kuke tafiya sai ɗan uwanka ya buge wani a gaba sai ya faɗi. Wato abin fahimta, shi ɗan uwan shi ke gaba, kai baya kake. Lokacin da ɗan uwanka ya kaɗe wancan mutumin da ya faɗi, kai kuma sai ka bi ta kanshi sai ya mutu. To tambayar ita ce, shin lokacin da ɗan uwanka abokin tafiya ya kaɗe shi ya faɗi, ya mutu ne nan take ko bai mutu ba? Wannan muhimmi ne mu san wannan. In ya riga ya mutu, to kai kawai gawa ka sake takewa. Bayan kashe shi, gawa ka sake takawa ko take. Idan ko a'a yana da sauran numfashi, kai ka zo ka ƙarisa shi. To dole a sake bincike idan kaɗe shi da na farkon nan ya yi, bugun kaɗewar ya kai a ce kai, ai ba ma zai rayu ba. To a lokaci guda kai ma nan dai kawai ka ƙarisa shi ne kawai. Sai kaga kamar ai rago ne, al-mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala as-sab'u. Al-mawquda dabban da aka buge ta bugu mai ƙarfin gaske. Misali rago mota ta kaɗe shi, ya dinga harbawa, kawai ga alama mutuwa zai. To ai don kun sa wuƙa ya mushe kuka yanka. Domin in kuka bar shi wannan bugun ku ba shi minti 10 zai mutu. Sai an kalli wannan. Dan ka sa wuƙa ba zai tasiri ba. To idan wanda ya buge shin nan ya taɓa masa inda ba a rayuwar aka taɓa, misali kwanya ta fashe ko zuciya ta fashe, misali. To kaga maganar cewa in ka take shi, na farkon shi ya kashe shi misali, kai kawai ka taka sawun barawo. Shi yasa idan ana neman hukunci na shari'a a nan, tunda akwai karikice na zamani na bincike, likita ya zo mana autopsy ko postmortem, menene ya haifar da haka? Likitoci su yi mana bayani, shin eh gaskiya iya bincikenmu ya nuna mutumin nan bugun farkon nan ya isa ya kashe shi, domin za ka fi hukuncin Allah ne. To tunda akwai hanyoyin kaiwa ga abu, menene laifi? Bari ba ku misali. Idan mutum yana tafiya da mota da shi da matar shi, sai suka yi hatsari duk suka mutu, Allah ya kiyaye. Da aka zo kan gawarsu ba a san waye riga wani mutuwa ba, a nan wurin babu gado. Saboda sharaɗin gado a tabbatar da rayuwar wanda zai ci gado da mutuwan da za a gado, rayuwa da mutuwa. Yanzu nan kai ka zo, matar za ta iya gadon mijinta, shi ma zai iya gadonta. To ya riga wani mutuwa? Ba ku sani ba. Amma inda wani zai ce a'a, lokacin da na zo na tadda matar tana harba numfashi sama-sama, shi ko mijin ya mutu, na akwai gado, za ta gaji saboda an same ta da mai ragowar numfashi. To a nan wurin menene laifi mu nemo masana likitoci in zai yiwu, in suna da na'urar da za ta tabbatar mana wane ne farkon mutuwa. In zai yiwu sai mu yi amfani da ƙwarewarsu. Ai ilimi ne ai. Fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. To Allah likita a gano mana, don muna son rabon gado ne. In suka ce gaskiya ban ba ma iya tabbatar da komai musu, to a nan wurin babu gado tsakaninsu. Tare da gado ka san abin da za a raba kuma. To haka za a iya amfani da irin wannan ƙwarewar don mu tabbatar da kai ɗin nan kai ne, kai dalilin taɓa shi da kai ne ya mutu, ko dama tunkuyar farko ce ta kashe shi. Wannan muhimmi ne, shi yasa ba da fatawa kai tsaye mai wahala ne a wannan gabar. Illa iyaka a ce ga dai bayanin yadda yake. In an iya tabbatar da cewa a'a shi na farkon nan su ma kawai yayi shure shi bai kai kashe, kai ne ka take shi, to kai ka kashe shi. Kun fahimce ni? Idan ko na farkon ne, to haka dai lamarin yake. To sannan kuma akwai wani abu.
Yanayin tuƙin mota da matuƙa ke yi yana da tasiri. Wanda ya tuƙa mota ya sukwani mota ya zabure ta tana gudu gudu na fitan hankali, sai ga mutum ya kaɗe wani ya faɗi ya mutu. Sai zo yana cewa to malam ne ina tuƙi ne to kuma sai na kaɗe wani, ya za a yi? Sai mu ce sai mun kalli ɗabi'a da yanayi na tuƙinka. In dama tuƙin ganganci kake yi, misali kana da mota mai malejin gudu 250, kana sukwanarta a 240, ina za ka? To nan idan ka buge shi kisan ganganci kai, ba magana kafara, za a kashe rai ne, annafsu bin nafs. Ya kamata mu san da wannan. Ko kai ka san motar nan kwata-kwata ba ta da burki, kuma ka sani ka sako ta hanya, ka buge mutum ya mutu, ka ce Allah ne ya kaddara, eh kuma ya kaddara kai ma a kashe ka, shikenan. So da Allah masu tuka mota a kula, masu magana akan dokokin hanya, misali wannan hukumar nan da ake ce mata ne Road safety, ku dinga bin shawarwarinsu ba. Za ga sukan yi haka haka ɗin, ai abu ne mai kyau. Ni a gani na ai taimakawa ne wajen mai ceton rai. Amma da za ka tashi daga nan zuwa Kaduna, Lagos, ka dinga nan haɗarurruka da yawa suke mamaki. Amma wasu daga cikin hanyoyin da muka bi misali a waje, ba mun ce ko sun fi mu iya ba, amma wallahi sai ka daɗe ba ga haɗari. Akwai kyawun hanya, akwai kuma bin dokokin da suka tsara ma kansu, tunda su ya alamu na zahirar min alhayatid dunya. Amma sai mun ce ai haka Allah ya kaddara, ba komai, sai ka ce buzuzu wurin tuƙi. Ba daidai ba ne, kana overspeeding. Haka ne? To Allah mu kiyaye. Na ga wani karin magana suna cewa ka yi tuƙi a hankali don ka sauka gida a hankali cikin lafiya. Kaga magana ce mai kyau. Har suna cewa in mutum na da abu uku kare tuƙi. In ka gaji kar kai tuƙi, saboda gajiya kan sa ka kasa sarrafa mota. Kuma wannan wallahi gaskiya ne. Suka ce in kana jin barci kar kai tuƙi, don bacci zai iya ƙwace ka. Sun ce bacci ɓarawo ne. Na uku sai suka ce in ya sha giya, ba zan ce in ka sha giya ba, in ya sha giya gaskiya ne ai, to kar ya yi tuƙi. Haka suka faɗa. To kuma muhimmi ne waɗannan, saboda giya ka san za ta haukata mutum misali. To da haka da Allah mu kiyaye. Wannan ƙarin gaske ne kan tambayar da kai. In ya tabbata dai kai ne sai a tsananta bincike, to shi kenan hukuncin kisa kai ne. Akwai almubashiru wal mutasabbibu, ƙa'ida ce, wanda shi ya jagorancin abu kai tsaye da kuma wanda ya yi dalili, sai a duba a ga wanne ne ya fi girman gudunmuwa da kaso mai tsoka. Allah ya sa an fahimci da kyau, Allah ya kyauta. To yanzu, to bismillah, ina Sardauna? Na? To an samu rashi a makwabta yanzu, kuma za a sallaci gawar bayan an tashi. Haka tafiya take ba, Allah ji kanmu.
Amin.
Ɗazu mun ƙara sallar safiya a wannan masallaci, an yi jawabi, ashe mijin na masallaci. Ana ƙarewa yana fita sai samu ya mata ka tara su. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ka ba mu gamawa lafiya.
Amin.
Saboda ƴan uwa muna roƙo a tsaya a sallaci. Mace ce ko namiji? Mace ce. Eh. To ka gani ya je ta'aziyya ya dawo ta da rasuwa. Eh. Allah ka ji kanmu.
Amin.
Haka marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Akwai ɗan uwanmu Malam Salihu Abdullahi ba shi da lafiya, gashi nan kullum yana zuwa da shi ake tafsiri. Haka Sheikh Abdulwahab Abdullah Muhammad ba shi da lafiya, an mai aiki Har wajen sau biyu. Allah ka ba shi lafiya. Allah ta da kafaɗarsa ya Allah. Waɗanda suka riga mu, Allah ya ji kansu. ‘Yan uwa, a taƙaice abin da muke da shi kenan, raƙumin jelar raƙumi sai a yi haƙuri. Sai dai amma a jelar raƙumi barin tambaye ku, wani sahabi ne Allah ya ba shi fiffike yana tashi a aljanna? Ja'far ibn Abi Talib. An gane. Tashi suna kiran the flying Ja'far. Ai wallah. Wani sahabi ne idan aka zo yaƙi in ya ɗaura jan bandeji, to ta bahaushe za a yi bala'i ke. Kuma da aka zo yaƙin Uhudu da ya ɗaura jan bandeji, ai an ga abin da ya yi. Ya so ya samu shahada, Allah bai bashi ba. Sai daga baya a yaƙin da aka yi na ainihin da aka yaƙi Musailamatul Kazzab. Wani sahabi ne? Na'am, Abu Dujana. Ya ce a wannan ranar annabi ce wa zai riƙi wannan takobi ya ba shi haƙƙin shi. Kowa ya ce ga takobi kan sakali, kowa ya ce ne ne, ya ce to wa zai ba takobin haƙƙi? Sai kowa ya sauke. Abu Dujana ya ce ana ya Rasulallah. Ya karɓi takobin, ya ɗaura jan bandeji, ya fara rera waƙa. Inni mru'un ahadani khalili wa nanu bisafi ladan nakhili. Har ƙarshe ya ce ni ne wanda masoyina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗauka min alƙawari in ta yaƙi har sai abin da Allah ya yi. Shi ya zo ya kifu akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ba shi kariya. Mashi masu na kafirai yadda ka san bayan beguwa. Kai ka san beguwa ta fi bushiya ƙaya. Wallahi malam. Ya ce duk su zuba a jikina, wa Rasulullahi ya haya, ya rayu. Waɗannan mutane su za a taɓa su? Allah ya ƙara musu habai daraja. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
قال الله تبارك وتعالى a wannan aya mai lamba 39, وقالت haka ne? وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. To ka san jiya mun ji inda qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna fa'atihim azaban dhi'fan min qala likullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Waɗanda suka shigo batch na baya da suka shiga wuta sai suka ga wanda sun riga su, kuma su ne manyan su a duniya wajen jan su zuwa gaba daidai ba, shine suka ce Ubangiji ba su azaba riɓanye kan riɓanye. An gane ko?
Na'am.
To sai Allah ya ce ai kowannen kuna da riɓanye na azaba gwargwadon mugun aikin shi. To shine su waɗannan jagororin ɓanna su ne ulahu ɗin, sai suka ba su ‘yan bayan amsa. Shine wa qalat ulahum li ukhrahum, waɗannan jagororin da aka tuhume su da mugun aiki sai suka gaya mana bayan da suka zo, suka ce fama kana lana alaikum min fadli, fama kana lakum alaina min fadli. Ya ku da kuka zo kuka ce ai mu ne muka jawo ku kan aikin banza dalilin shigowar ku wuta, to ai ba ku da wata daraja sama da mu. Menene? Ba ku da wani fiko na daraja a kan mu. Fadhuqul azaba bima kuntum taksibun. Duk ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuka kasance kuna tsorurta, ko ka ce abin da kuke aikatawa. Kenan dan kuna da'awar cewa mu ne muka kaza kaza, Allah da ya ce kowa na da dha'ifun. Saboda ku ɗanɗani azaba, ba bambanci tsakaninmu da ku. Wannan ita ce amsar da suka ba su. Aya ta gaba.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين.
La hawla wala Innal ladhina kazzabu bi ayati, haka ne kuwa? Innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama wala aljanna hatta yalija al-jamal fi samil khiyar. Kaji wannan Arabiya ne. Waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, suka yi girman kai ga barin bin ayoyinmu, shine wastakbaru anha. To ga sakamakon su, la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a bubbuɗe musu ƙofofin sama ba. Abinda aya ke nuna mana, duk wanda ya mutu mumini yana da tarba ta musamman da maraba ta musamman da tawaga ta alkhairi da mala'iku ke mai ana maraba da kai. Har ya tabbata a hadisi mala'iku kan ce ran wani ne wannan mai ƙanshin nan, mai mutunci, a ce wani kenan, fulan ibn fulan, kuma ya je ya samu tarba. Shine kalla inna kitabal abrar lafi illiyin kuma adraka ma kitabun, to in illiyun kenan. Allah ka samu ya Allah, ran da za mu koma gare ka ai mana tarba ta madalla. To waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu suka yi girman kai ba su da wannan garan, ka ji da kyau, shine la tufattahu lahum, ba za a buɗe musu ƙofofin samaniya sam, wannan mutuntawa ba tasu bace ba wannan ba. Wala yadkhuluna aljannata, tunda Allah ce wala korewa ne, ba za su shiga aljanna ba. In har za su shiga kuwa, to hatta yalijal jamalu fi samil khiyar, sai idan raƙumi zai wuce ta hujin allura. Kai kuma kai, kun san alkhiyar, allura, abin nan da kake yanzu da Allah allura ya ake, ba haka ake ba? Sai ka rufe ido ɗaya don ka gafin nan ramin, sai ka rufe ido tukun. To wannan ramin, to ma tsaya tukun, ya tsaka za ta wuce? To raƙumi ba ake magana. Wai a gaya maka is an impossibility, ba zai yiwu ba ne. In raƙumi zai shige ta ramin allura da ake sa zare, to irin waɗannan za su shiga aljanna. Ai akwai maganar da ake yi kawai a nuna maka misali ne. Mutum ne ya ce zan biya ka bashinka idan zakaran gidana ya haƙuri. To ka haƙura kawai, azzalimi ne ka yi, Allah ya isa kawai. A to ai ba zai yiwu ba ai. To zakara na haƙuri? Ai akwai magana da ke ɗauke da saƙo ai, ma'ana ba zai yiwu ba. Har suke ba da misali wanda ya ce misali game da saki, suka ce duk wanda ya alaƙanta saki da sharaɗi mai yiwuwa, to sakin zai yiwu. Amma in aka alaƙanta saki da abu bai yiwu ba, sharaɗi, to shine misalin nan. Ya ce in dai ruwan sama na farko ya sauka a dami na farko kin sauko, to wannan zai yiwu. Ana ruwan farko ta sauko. Amma in ya faɗi irin abin da na faɗa, idan zakara na gida na ya haƙori kin sauko, to kaga ba zai yi. To shine wannan misali. Wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyar. Ya Allah, ba za su shiga aljanna ba hatta har sai yalija, yalija daga walaja yaliju wulujan, asalin fi'ilin kenan. Walaja yaliju, za ka ce yauliju ba, saboda akwai waƙafa yaqifu, ana kiransa fi'ili misali. Ɗaliban Arabiya kun san wannan fi'ili ne mujarradi misali, waƙafa yaqifu, walaja yaliju misali. To har sai lokacin da raƙumi ya shige ya kuɗe Ta wato hujin allura. To kenan ba zai yi ba fa, sai Allah ce wa kadhalika najzil mujrimin. Haka dai muke sakawa mujrimin, mabarnata, masu laifi. Allah karkasa mu zamanto cikin almujrimin. Lahum min jahannam.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Lahum min jahannama mihad. Daga jahannama suna da carpet, shine mihad. Tare da kuma kalmar mihad tana nufin zanin goyo, the cradle. Da haka sukan ce al'ilmu min al-mahdi ila al-lahdi, ilimi daga mahad ne, zanin goyo. To zanin goyonsu daga shimfiɗar jahannama ne, shimfiɗarsu a jahannama, a billah. Sakamakon su kenan. Allah ka tsare mu da wuta. To kaga nan shimfiɗar bala'in wuta, wa min fawqihim ghawash, silin ɗinsu raɓaɓashin wuta ne, kuma shine ghawash, gaushi, garoshi na wuta. To kaga ƙasa musiba, sama musiba, an kulle su kenan. Idan kana son ka hararo wannan bala'in, ka kalli ɗakin biredi, kaga irin baƙar azaba da biredi ke sha. Ka duba mana misali, wuta bakan wuta. To amma kai ka duba, biredin nan yana shan wahala ne wai dan kai ka ji daɗi. Inda mutum ne fa. To ka je abin da suke kira furnace, inda suke ƙona ainihin duwatsu. Watan na je Arlit, can bodan Niger da ainihin Niger. Suka nuna mana wani wuri inda suke ƙona ƙarfe. Na ce, "Oh, Allah ka tsare mu da wuta." Wutar duniya kenan, wadda yanki ɗaya ne cikin ɗaruruwa irin na jahannama. Shi yasa Allah ya faɗa aya ta 192 a sura ta 3. Yace rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lahu zalimin min ansar. Ya Allah, ai duk wanda ka sa wuta, akhzaytahu, ka gama tona asirinsa. Allah ka rufa asiri. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi adh-dhalimin. Haka muke saka ma azzalimai. Allahumma la taj'alna min adh-dhalimin. Walladhina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Jamil. Wallazina amanu wa amilus salihat. Waɗanda suka yi imani, Allah ka shaida mun yi imani. Allah ka karɓi imanin, ka haɓaka imanin, ka riƙe mana imanin mu har lokacin haɗuwa da kai ya rabbal alamin. Waɗanda suka yi imani, to ba imani kaɗai ba, wa amilus salihat. Kullun imani da aiki tare suke. A Ƙur'ani abubuwa kamar guda uku ko huɗu. Aminu billahi wa rasuli. Imani da Allah ba ka haɗa da manzo ba bai yi amfani ba to. Aqimus salata wa atuz zakata, sai ka haɗa su. Alladhina amanu wa amilus salihat. Wato imani zalla ba aiki to ai ba zai. Yanzu misali, duk mun yi imani azumin Ramadan wajibi ne. Wani zai ce wallahi shi ya yi imani amma ba zai yi ba. To ai imani bai amfani ka ba. Ko mu gane ba? Imani dole ya haifar da aiki. An baka admission a BUK, kai imani zaka je faculty kaza kaza, ma baka taba zuwa lecture ba, kuma ka ce kana buƙatar sakamako mai kyau, ai ba zai yi ba. Imaninka da ce kai ɗalibin jami'a ne is not enough. Yi abin da zai tabbatar maka da buƙata. Ku gane da kyau. Manomi ya yi imani saukan ruwa alkhairi ne, amma ya ce wallahi ba zan je ko ina ba, kuma ina so in sami ainihin bumper harvest. Wato yana so ya samu girbi mai kyau, sai daga girbi na dama ba zai yiwu ba. Saboda kullum Qur'ani kan yi magana akan al-iman, wallazina amanu.
Kuma imani shine ma waqara fil jinan wa saddaqahu lisan wa tabbaqathu al-arkan. Abinda ya tabbata a cikin zuciya jina, harshe ya furta, kuma gaɓoɓi suka yi activating ɗin abu, suka tabbatar da shi. Abu uku ya tabbata a zuci, kuma harshe ya furta, sannan gaɓoɓi sun aiwatar da haka. Kuma imani yana raguwa yana ƙaruwa. Ai ƙwarai da gaske yana raguwa yana ƙaruwa. Yanzu da azumin Ramadan ɗin nan wanda masha Allah yana ma kaffa kaffa ya furta abin da zai ɓata mai azumi, ai imanin shi ne hawaye. Wannan shi ko yana ta gulma yana azumi, ya yi gulma ne ya ƙarya ne, duk kuma azumi suke yi, amma level ɗin imanin ba ɗaya ba ne. Wallahi al'azim. Idan imanin ya kai gaba da ake buƙata, zai ji tsoron abin da zai bata. Tunda annabi sallallahu cewa idan lokacin azumin ɗayan ku fala yarfuf wala yaskhab wala yajhal, kada ɗayan ku yayi batsa, kada ya kwakwazo da hayagaga, saboda kada azumin ya samu karciya ko lalacewa. Kenan level ɗin imani yana da wato dama wajen ɗaga aiki ko saukar da aiki. Allah ka haɓaka imani.
Amin.
Waɗanda suka yi imani wa amilus salihat, madalla, suka kuma aikata aiki nagari. Shi aiki nagari fa shine abin da shari'a ta ce da shi nagari. Kar ka taɓa ɗaukan wani aiki ka ce nagari ne idan shari'a bata nagarantar da shi ba. Kun gane ko?
Na'am.
Yanzu wani za a iya haɗari a mota misali a mutu, kuma kafirai suka mutu, sai ce Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, kuma kafirai ne. Sai ce ai saboda tausayi muka ce to Allah ya haramta ne makafiri gafara, abinda kai ba aiki ba ne na gari. Wasu suna ganin cewa to ai mun saba, a'a Allah ya hana. Wama kana istighfaru Ibrahim li abi illa an mau'idatan wa'adahu iyya. Na Ibrahim yayi ma baban shi neman gafara alƙawari ne. Da ya bayyana gare shi kafiri ne, tabarra'a minhu, ya ce ba ni ba. Ina ba ku misalin kuskuren fahimtar addini. Ta yi ɗan uwana ne mun saba dan na ce rest in peace. Ka san me kake faɗa ko? You don't say RIS, R R R I P ga wanda yake kafiri ya samu damar hutawa sai in yayi imani to. Ka dai ce sorry. Shikenan. Magana ba sorry ka ba shi ne. Ka kiyaye lafazin da kake furta dan kai musulmi ne, kana da tsari da kake tafiya a kai. Saboda haka na baku misalin menene ke kasancewa aiki na gari. Araftum?
Na'am.
Waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, to la nukallifu nafsan illa wus'aha. Ai ba ma ɗora mare abin da yafi ƙarfin da sai iyawarta. Ula'ika ashabu aljanna, waɗannan su ne ‘yan aljanna. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Hum su fiya a cikinta. Ku duba. Hum su suwa. Masu aiki fiya cikinta ita mai khalidun, suna masu dawama. Amin malam. Duk mutum yana da kwana guda biyar a duniya. Yawmun mafqud, yawmun mashhud, yawmun mawrud, yawmun maw'ud, yawmun mamdud. Mafqudun, mashhudun, mawrudun, maw'udun, mamdud. To zan ɗauki na ƙarshen ne saboda shi ke da kai tsaye alaƙa da fassara ita wannan aya. Wato kwanakin nan da muke da su guda biyar ta ƙarshe ana kiranta al-yawmul mamdud, rana miƙaƙƙiya ba ta da iyaka, endless. To ranar lahira ke mamdud ce wajen ni'ima, ni'ima babu iyaka. Allah ka ba mu. To shine khalidun ai. Ko kuma musiba da azaba ita ma mamdud, na'udhu billah. Ɗaya kenan. Na biyu, shi a ɗabi'ar ɗan adam ya fi son ainihin dawama. Duk mutum ya samu ni'ima ba son ta gushe. Shi yasa shedan ya yi makakanmu Annabi Adamu gadar zare, Allah ya ƙara masa aminci.
Amin.
Ya ce hal adulluka ala shajaratul khuldi Wa mulkin la. Kaje inda ya fito mai. Kana so ya Adam nuna maka bishiyar dawwama, in ka ce za ka zo aljanna permanently, sai a dawwama, to bari in ci. Sai Allah ce kai ba daidai ba ya annabin Allah. Kuma Allah ya yafe kakanmu, Allah ya ƙara mai aminci. To me ya ji hankalin shi? Alkhul. Kuma ai kun ji a baya, wa qasamahuma inni lakuma, yayi masa rantsuwa, wallahi gaskiya nake. So the point shine me? Dawwama. Ko matan nan da suke wani shafe-shafe, ta tsufa tana son ƙuruciya ta dawwama ne, ba za ta dawwama ba. Wannan misali ne. Saboda haka Allah ta'ala sai ce a cikin aljanna hum fiha khalidun, suna madawwama ne. Dawwama iri biyu a al-yawmul mamdud, ɗaya ana so, ɗaya ba a so. ‘Yan aljanna suna son khuld, ‘yan wuta fa? Ka gani? To ka nisanci khuld ɗayan nan mara kyau, wuta. Roki Allah ya baka khuld dawwama a wannan gida mai daraja. Kuma abun na da adireshi tun daga nan duniya. Allah ku akwai adireshi, aikinka yana determining waye kai. Shi sa kaga mutum kwana sako, rana sako, abin tausayi ne. Shi sa kullum muna addu'a, wannan musiba ta a ce yaranmu suna a tare da wuƙa ana sace waya, Allah ka gyara su.
Amin.
‘Ya'yan musulmi ne, sheɗan ne kai musu hari, kar ka la'ance su, roƙi Allah ya gyara su. Gwamnati haƙƙinki ne a ɗau mataki na gyara. Sannan malamai ku taimaka ma gwamnati wajen yin addu'a Allah ya gyara su. Addu'a ita ce babban security zone na mutum. Ko shaiɗan yana shayin addu'a. So kada mutum ya kauce ka dinga ai lalatacce ne kaza kaza. A'a, kai da kake da shirya da ai ba sai wa kai. Roƙa mai kyau. Kuma baka sanya za ka kare ba. Ai shine abun tsoro. In ga karuwa tana tallan jikinta, yi mata addu'a Allah ya gyara ki. Kai da kake ganin kana kan shirya, ka roƙi Allah ya riƙe maka imani. Mutum ba tabbas sai fa in ya mutu akan dahir ta ƙofa. Wallahi, domin muddin maƙiyin nan yana nan shedan, to baya bacci. Allah kai mana maganin shi. Aya ta gaba.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار.
وقالوا
وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Ya salam.
لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Aya ta 43 kenan cikin wannan sura ta bakwai, Al-A'raf. ‘Yan aljanna bayan sun shiga, mun shiga insha Allah. Allah ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin. Duk za mu kwance, za mu ciccire abin da ke zukatansu na ghilli da suke da shi a duniya. Shikenan an cire ghilli da hasada da kyashi da ƙwafa da nunkufurci, duk an wanke mu. Ta tassa a shiga aljanna. Ba shiga da hararar wani ko ƙwafa. Babu. Babu. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin. Ghill, ƙwafa da kyashi da nunkufurci da talaulautuwa duk an cire. Har malamai suna bayani akwai ruwa na musamman na kul Allah da ya ce mun cire. Saboda dan duniya gidan dagulewa ce. Akwai sharri, akwai nunkufurci. To aljanna idan Allah ya mana arzikin kaiwa ga ce duk ku tsaya tuko, ba za ku shiga da wancan kazantar ba. Sai an cire. Ku zama tattas ka. Wa innal akh lahiyal hayawa. Hakikanin rayuwar kenan. Nan ƙofa gona ce ta shuka. Abinda ka shuka za ka girbe. Allah ka samu shuka alkhairi. Wa naza'ana mun cire. Shi naza'ana kenan. In ka so ka ce mun tumɓuke.
Ka dubi Qur'ani da ya ce wannazi'ati gharqa, amma wannashitati nashita. Kun san bambanci? Yana daga cikin style na tafsirin Qur'ani ka fassara Qur'ani da Qur'ani. Shine manhajin Ibn Kathir, shine at-tafsir bil ma'thur. Mafi kyawun ajin tafsiri kenan, wata aya ta fassara wata aya. Kun gane ko? Ba ku misali ne? Me Allah ta'ala ce? Allah ta'ala ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahun. Yawa, masu ciki ajalinsu, idan mace mai ciki mijinta ya mutu, to in ta haihu ba ta gama idda? Mijin ya mutu yau da la'asar, magariba sai ta haihu. To ya za ka yi da aya ta 132 cikin Baƙara? والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. Ya za ka yi mazaje da kuke mutuwa ku bar matayenku, matayen ya tarabbasna, su yi zaman idda arba'ata mai Wata nawa da kwana 10?
أشهر وعشرة.
Duka duka kwana nawa kenan?
30.
130 ko? Saboda wata 4 120 days, sai ka kara da kwana nawa kenan? 10. To Allah ya ce duk waɗanda aka mutu aka bar su haka za su yi zama. Sai ka ce wannan aya akwai inda kuma Allah ya fassara ta, inda tana da ciki mijin ya mutu, a mijin bai mutu ya bata ba da ciki. Wannan aya ta Bakara ta ba da doka ne general, sai wancan ta khassasa shi. Shi yasa a cikin manhajin tafsiri kar ka ɗauki aya ka doka ta da aya, wani sashi na fassara wani sashi. Kun gane? Ana iya samun itlaqi, a samu taqyidi, a samu wato ainihin misali, yani abu wanda yake miƙaƙƙe a takura shi. Kamar kai ne idan ka ce duk wanda ya bani haƙuri ba zan yadda ba, sai baban kai ce ya haƙuri. To kaga ina magana duk ɗinka mai zai ka ce to baba ai shi kenan, sai mu ce ina magana duk da ka faɗa. To ana samun haka a rayuwa. Wannan misalai ne kawai. Saboda haka za mu cire duk abin da ke zukatansu na ghilli. Tajri min tahtihimul anhar, wato ƙoramu na gudana ƙarƙashin aljanna da aka ba su. To da Allah ya musu wannan kyautar, wa qalu, sai suka ce. To tambayar da malamai ke yi a nan, musamman ƴan lugha, kaga qalu, mu ɗaliban Arabiya mun san qalu wani irin fi'ili ne, past tense ne ko future ko present continuous ko past participle, wani iri ne?
Na'am.
Present ne. Wa qalu, sai suka ce, past tense ne yayi. To sai aka ce sai suka ce, lahirar ba ta zo ba tukun ba. Malamai suka ce to yaya Ubangiji azza wajal ya ba da labarin abin da zai faru bai faru ba da past tense? Na ji muku gane. Domin aljanna ai ba a shige ta ba tukun, amma Allah ce sai suka ce, ma'ana a gaya maka consider it done, amma wuce wurin kawai, ai muhallin imani ne kawai. Wa qalu, sai suka ce alhamdulillahi alladhi hadana li hada. Godiya, shin a Hausa godiya ta tabbata ko godiya ta tabbata, wanne ne fassara? Ta tabbata ai. Ba haushe kan ce ta tabbata, shine yasa wasu kan ce tsira da aminci su tabbata ga annabi, sun tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ka ce su tabbata, ai addu'a kake yi, ai ba matsala, amma sun riga sun tabbata ai. Araftum? Saboda haka Allah yake cewa sai su ce godiya ta tabbata ga Allah. Allah wanda allazi hadana li hadha, shi ya shirya da mu zuwa ga wannan aiki har muka samu wannan sakamako mai alkhairi. Kenan ba iyawar mu ba ne. Kaji tawazu. Mun gode ma Allah jamil da ya shiryar da mu zuwa ga wannan alkhairin. Wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah.
Wallahi ba mu isa mu shiryu ba zuwa ga aiki na ƙwarai har mu kai ga wannan matsayi. Kaga musulunci na karantar da kai tawazu. Idan kai wani abu mai kyau ka samu nasara, to ka daina kallon ƙwarewar, ba da godiya ga Allah ta. Shi yasa Fatiha ake kiranta as-salatu, sunanta kenan, hadisi tabbatacce. Allah ce qasamtu as-salata baini wa baina abdi, na raba sallah tsakanina da bawana. Idan bawa ya ce alhamdulillah, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawana ya yabe. Kaji fa in ya ce ar-rahmanir rahim, sai ya ce athna alayya abdi. In ya ce maliki yawmiddin, sai ya ce majjadani abdi, har zuwa ƙarshe. Saboda ka faɗin hamdala babban abu ne. Ina zan tambaye ku, surori nawa ne suka fara da alhamdulillah Qur'ani? Biyar, ku kawo su. Ta farko Fatiha, ta biyu Al'an'am, ta uku Suratul Kahfi, masha Allah, ta huɗu Saba'i, ta biyar, na'am, to wace ce kuma ta kulle da alhamdulillah? Walhamdulillah bil alamin. Na'am. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun walhamdulillah. Suratul Yaqatin, Suratul Saffat, chapter 37. To Qur'ani kenan. Dan ka san hamdala ba a wasa. Shi yasa duk masu karanta hamdala da shirme, alhamdulillah, wallahi wallahi shirme ne. Wannan zamanin da tajwidi ya zauna a bakin mutane, kana cewa alhamdulillah, a'udhu billah, ko alhamdu, la, ba daidai ba ne, akhil karim. Ka faɗe shi daidai, alhamd, ba ƙaramin magana kake faɗi. Ka gani? Domin aljanna suna cewa alhamdulillahi alladhi hadana li hada. Mun gode Allah da ya shirya da mu zuwa ga wannan, ba mu kasance za mu iya shirya ba laula, ba domin an hada ba, domin Allah ya shirya ba za mu iya ba. Sai suka ce laqad ja'at rusul rabbina bil haqq, wallahi manzannin Ubangijinmu sun zo da gaskiya. Manzanni sun zo, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da gaskiya, Musa, Yahya, Dhulkifl, Yusha, Yunus, kulluhum ja'u bil haqq. To sun faɗa inda affirmative, lalle sun zo mana da gaskiya. Suna faɗin wannan magana, wa nudu, sai su ji an kira su daga fuskar Ubangiji jalla jalaluhu, an tilkumul jannatu urithumuha bima kuntum ta'malun. To ga aljannan nan an gadar muku da ita, shine urithum ko? Ai kaga cikin sura ta 23 ce ulaika humul warithun alladhina yarithuna. Da Allah ya ambaci sifofi na mu'mine guda bakwai, sai ce ulaika humul warithun, waɗannan su ne magada, ba kuɗi ba, a'a, gida na har abada na tuturta. Allah ka ba mu. To haka za a ce da su gidan aljannan kenan, uristumuha, an gadar muku da ita. Uristumuha, kalmar tana da tsayi, tana da harufa nawa? Malamai kan tambaye mu wace kalma ce tafi kowace tsayi a Qur'ani? La yastakhlifannu, a'a. In kana son ka san kalma da tafi tsayi, sai ka kalli adadin letters ɗin ta, haruffanta. Nan uristumuha, ɗaya, biyu, uku, ya ba ta da tsayi. Wanda ya fita, wace ce longest term a Qur'ani? Ɗaliban Qur'ani ina tambaya. Ba ku sani ba? Ya salam. Fa asqaynakum, ta fi kowanne tsayi. Na shigo da wannan ne domin akwai malaman da kan yi tambaya a matsayin wasa ƙwaƙwalwa a cikin ulumul Qur'an, Quranic sciences. Wannan tana daga ciki, amma ba ta da tsayin fa asqaynakum. Ko lissafi harufa nawa? Wajen 11. La yastakhlifannahum ba ta kai 11. An gane ko? Haka kuma inda za ce da ke wace aya ce tafi kowace tsayi? Ayan bashi, idza ta dayantu. Wace ce aya kuma tafi kowace rashin tsayi? Thumma nazar, la. Saboda kaga thumma kalma ce, nazar kalma ce, kalma ne.
Na'am. Wace ce? Muduhammatan. Wata kalka ce, to ai malam, muduhammatan kafin a ƙara faɗa mai summa nazar tuntun ya faɗa. Eh to, amma ita ai kalma ce biyu ai, thumma kalma nazar. Mudahammatan kalma ce ƙwaya ɗaya. Ita ce shortest a bisa wannan ma'ana ɗin. Kun fahimta ko? Wannan ana kiran shi ulumul Qur'an. Ma tambaye ko iyaku, tsakanin suratul Adiyati da suratul Kautsar da suratul Al-Falaq, wacce ce wanda ba harafin mai ara a ciki? It's obvious. Ba mimun ciki. Inna a'tainaka al-kautsar. Ka wani inna shana ka wal kun ji mim? Amma wal adiyati daba fal muriyati ga mimun nan. Wala a'udhu bi rabbil falaq min sharri min. To malami suke wannan sukan ce da su quiz on Quran. Muhimmin lamari. Araftum? To nan uristumuha, an gadar muku da ita aljanna bima kuntum ta'mal. Kaga ƙara jaddada maka alladhina amanu wa amilu kenan. Saboda abin da kuke na aiki. Kenan aljanna ba a samun ta gratis, sai da aiki, sai da cin kwakwa. Ko? Yanzu misali muna cikin kishi, yunwa, muna neman yardan Allah ne. Allah ka yarda da mu.
Amin.
Shikenan mun zo ƙarshen darasinmu na yau. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. اللهم سلمنا من العيوب. اللهم ارحمنا رب العالمين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض يوم الأرض عليك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا جميعا وارحمنا جميعا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.